أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna idar da godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna neman daɗin sira da aminci na Allah su sadu ga jagoranmu Annabi Muhammad da shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi gurabunsu har ranar kiyama. Mun gaida ku gaisuwa na musulunci, muna muku barka da warhaka, barka da kasancewa tare da mu cikin wannan shiri mai kayatarwa, shiri mai suna Sallarka. Kamar yadda muka sani, wannan shine halka na biyu bisa ga abin da ya danganci wannan ainihin shiri da muke gabatarwa. Kuma ba manta ba, cikin ainihin darasinmu na farko mun fara ne kan shimfiɗa, mukaddima muke yi bisa ga abin da ya danganci sallah, matsayin sallah da abin da yake ya shafi sallah gaba ɗaya. Cikin karatunmu na halka na farko mun yi bayani kan faracin sallah da hanyar da aka bi aka ainihin baiwa annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama sallah. Sa'annan muka yi ainihin magana bisa ga abin da ya danganci tuzatar da sallah da matsayin wanda ke tuzatar da sallah. In ba mu manta ba, mun ainihin fara ainihin bayani kan hukuncin wanda ke barin sallah, hukmu tarikis sala, hukunci na wanda ke barin sallah, ta yadda muka ji abin da malumma suka faɗa akan wannan matsayi. Malumma gaba ɗaya ba da saɓani ba sun tattara suka dace cewa duk wanda ya bar sallah don ganin cewa sallah ba farilla ba ce, wannan mutumin kafuri ne. Babu saɓani tsakanin malumma. Sai aka komo kan wanda ya bar sallan ya yadda da hukuncin wajibcin sallah, amma kawai don ƙiuya da wasanni sai baya sallah, inda aka samu saɓani tsakanin malumma kenan. Wasu malumma suka ce wannan mutumin bai da sallah, kafuri ne saboda yana wasa da sallah ko baya sallah. Wasu suka ce a matuƙar ya yadda da ainihin faracin sallah, bai yiwuwa a ce mai kafuri kai tsaye, shi da ce mutum ne wanda yake mai sabon Allah. Sa'annan muka ji ainihin hukuncin wanda yana sallan amma yana wasanni da sallan, wani lokaci baya yi, wani lokaci yayi. Ka ce wannan abin na iya zamowa dalili na rushewan aikinsa gaba ɗaya, saboda hadisi na Buraida bin al-Hasib wanda Imam al-Bukhari ya fitar a cikin sahihinsa kan hadisi na lamba 553, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa: "Man taraka salatal asri faqad habita amalu." Duk wanda ya bar sallar la'asar, hakika aikin wannan mutumin gaba ɗaya ya rushe. Akwai tambaya wanda aka turawa Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz, wanda yake shine mufti na ainihin ƙasan Saudiya as-sabiq, wanda yake ya gabata, rahmatullahi alaihi. Amma ainihin Sheikh Ibn Baz tambaya cewa hal yakfuru kufran yukhrijuhu min millatil Islam, kan wanda ya bar sallah. An tambaye shi ne cewa wanda ya bar sallah, hal yakfuru kufran yukhrijuhu an millatil Islam am la? Shi mutum ya bar sallah yana kafurta kafurci da ke fidda shi daga milla na musulunci gaba ɗaya ko kuwa a'a? Wannan shine tambaya da aka yi wa Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alaihi. Fa ajaba bima mukhtasaruhu, sai ba da jawabi wanda jawabin da ya bayar a taƙaice A taƙaice kina za mu takaita wannan ne saboda jawabin da ya bayar yana da ainihin tsawo. Imamu Ibn Baz ya ce tarikus salat ala halaini, ko mai barin sallah yana kasancewa kan yanayi guda biyu. Ihdahuma, ɗaya daga ciki shine an yatruka sala ma aljahdi wujub, a samu mai shin ya bar sallah kuma yana ga cewa ma ai sallar ma ba wajibi ba ne, shi bai yarda ma da wajibcin sallah ba. Sai ce fa hadha yakunu kafiran kufran akbar, wannan ya kasance kafuri ne kuma kahurci wanda yake mafi girma bi ijma'i ahlil ilm. Wannan akwai ijma a tsakanin malumma na addini gaba ɗaya, babu saɓani kan wannan matsayin. In mutum ya bar sallah kuma yana gaddama da wajibcin sallah, wannan mutumin kafuri ne. Alhalatu thaniya, hali na biyu ga wanda yake barin sallah, ya ce man tarakaha tahawunan wa kasla, wanda ya bar sallah saboda rena matsayin sallan ko dan kiwiya, ya bar sallan ne kawai na ga ai ba komai ba ne, amma wa huwa ya'lamu annaha wajiba, ya san cewa sallan dai wajiba ce, shi dai kawai na ganin ko da ma biyi ba ai ranar kiyama Allah gafurur rahim ne, Allah zai gafarta mai, zai samu aljanna ya shiga. Kawai sai ya sa wannan lamarin ya sa yana wasanni da sallah bi sallah. Fa hadha fihi khilafun bayna ahli al-ilm. Ibn Baz ya ce wannan akwai saɓani akan lamarin sa tsakanin malumma na addini kan matsayi da hukuncin wannan mutumin. Faminhum man kaffarahu kufran akbar, daga cikin saƙon suka ce wannan mutumin shi ma kahuri ne, tsantsan kahuri, kahuri ne original wanda babu wani shakka, babu tambaba akan kahurcin wannan mutumin gaba ɗaya. Kuma malumma da suka tafi kan wannan aka samo daga Jabir bin Abdullah, Allah ya ƙara yarda a gare shi, wanda Imamu Muslim ya ruwato a cikin sahihinsa kan hadisi na lamba 82. Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce bainar rajuli wa bainar kufri wa shirk tarkus sala, wa abin da ke tsakanin mutum da kahurci da shirka shine barin sallah. Kina abin da ke fidda mutum daga barin kahurci ko ya fidda shi daga barin shirka shine a samu yana sallah. Amma kaga mutum baya sallah, to ka tabbatar kahuri ne ko mushriki ne. Wannan shine bambanci da ake gane tsakanin mutum ya zamo wanda ke kafuri ne ko musulmi ne, mushriki ne ko musulmi ne. Ka dube shi, in kaga yana barin sallah, ka tabbatar kahuri ne ko mushriki ne. Waye wannan zance? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma hadisi ne ingantacce, Imamu Muslim ya fitar a cikin sahihinsa. Haka ne akwai hadisi na biyu da Sheikh Ibn Baz ya kawo, wanda yake ruwaya ne Imamu Ahmad bin Hanbal, sa'annan da ashabu sunan guda hudun nan gaba ɗaya, daga Buraida, su kuma suka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-sala, ya ce ainihin bambanci ko alkawari wanda ke tsakanin mu da kahuri, mu da kahurai, wanda da shi ake gane bambanci tsakanin mu musulmi da waɗanda suke ba musulmai ba, shine sallah. Faman tarakaha faqad kafara, duk wanda ya bar sallah hakika ya kafurta. Kaga bisa ga wayannan dalilu guda biyu sai suka ce in mutum ya bar sallah, ko da ya yarda ya tabbatar da wajibci na sallah, wannan mutumin kafuri ne matuƙar yana raye baya sallah, sai ya sake tuba ya shiga musulunci ya kula da sallah, sa'an nan a iya kiran wannan mutumin da suna musulmi. Ya ce wa qala al-akharun, ya ce amma sai wasu daga cikin malumma suka ce, wa qala al-akharuna min ahli al-ilm, sai wasu daga cikin malumma kuma suka ce innahu la yakfuru bidhalika kufran akbar, wa mutum idan ya bar sallah, ya bar sallah dan kiwiya, ya bar sallah dan rashin sanin matsayin sallah, amma ya tabbatar cewa sallah farilla ce, shi wannan mutumin ya bar sallah ne kawai don wannan matsayi, ba don yana ainihin gaddama da matsayin sallah ba, to ba a kafurta mai shi kafurci wanda yake yana fidda mutum daga cikin milla. Suka ce bal huwa kufrun asghar, suka ce wannan kafurci ne wanda yake ƙaramin kafurci, wanda in an samu mutum yana tare da irin wannan irin Kawurci ba a cewa wannan mutumin ya fita cikin musulunci gaba ɗaya, li'annahu muwahhid. So ce na farko, domin wannan mutumin yana tare da tauhidi, yana ta Allah subhanahu wata'ala da bauta, wa yu'minu bi annaha farida, kuma yayi imanin cewa ita sallan farilla ce. Tunda yayi imanin cewa ita sallan farilla ce, bai gaddama da wajibcin sallah ba, to ba a cewa wannan mutumin kahuri ne kai tsaye. Wa ja'aluha kazzakati was-siyam wal Hajj, sai suka sanya sallan kamar zakka da azumi da haji. In musulmi bai ba da zakka, ba a cewa ya fita cikin musulunci kai tsaye. In mutum ya ƙi yin aikin haji, ba a cewa ya kafurta. In mutum ya ƙi yin azumi, ba a cewa ya kafurta. So ce to haka ne wanda ma ya bar sallah amma bai gaddama kan wajibcin sallan, ya tabbatar har a zuciyansa cewa sallah farilla ce, so ce wannan mutumin ba kafuri ba ne, bal huwa asin, so ce wannan mutumin mai sabon Allah ne. Kuma wannan zancen malumma da yawa har kai ne shine an samu mutum ya musulunta don bai san matsayin sallan ba, sai sa yana wasanni da sallah. Ya san sallah farilla ce, amma bai san cewa mutum ya bari ya kafurta ba. Haka wannan mutumin ba a cewa shi kafuri ne kai tsaye. Amma mutum ya sani kuma ya tabbatar, zance na cewa mai shi ba kafuri ba ne zance ne wanda yake mai rauni. Don haka Sheikh Ibn Baz ya ce wasawab, ya ce zance wanda yake daidai shine alqaulul awwal, zance na farko. Ya ce li'anna salata laha sha'anun azimun, domin sallah tana da matsayi mai girma, ghayr sha'an zakka was siyam wal Hajj, ba kaman zakka da azumi da haji ba ne. Sallah ya fi zakka, sallah ya fi azumi, sallah ya fi aikin haji. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi wanda yake ya inganta, annabi Muhammad sallallahu alaihi cewa man hafaza alaiha, duk wanda ya kiyaye sallah, duk wanda ya kiyaye sallah, kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawmal qiyama. Sallah za ta kasance mai haske, ta kasance mai hujja, ta kasance mai tsira a ranar kiyama. Wa man lam yuhafiz alaiha, wanda kuma bai kiyaye sallan, lam yakun lahu nuran, ba zai kasance tare da shi haske ba, wala burhanan, haka ne ba zai samu hujja ba, wala najatan, ba zai kuma samu tsira ba. Wa hushira yawmal qiyama ma'a fir'auna wa haman wa Ubay ibn Khalaf, kuma ranar kiyama za a tada shi tare da Fir'auna da Hamana da Ubay dan Khalaf. Kuma wayannan su ne jagorori na kafurci akan wannan doron ƙasa. Wane ne za a tada shi tare da wayannan mutane? Wanda bai kiyaye sallah. Haka Sheikh Ibn Baz sai ya kawo wannan hadisin ya ƙara tabbatarwa cewa in mutum bai kula da sallah ya kafurta, domin za a tada shi ranar kiyama tare da Fir'auna da Hamana, sa'annan da Ubay ɗan Khalaf. Wannan hadisi da Imam Ibn Baz ya ainihin kawo a cikin wannan jawabi da yake kan tambaya da aka mai, hadisi ne ingantacce wanda Imam Ahmad bin Hanbal ya roto daga sahabin na Abdullahi dan Amr dan As. Kuma wannan jawabi da Al'allama Ibn Baz rahmatullahi alaihi yayi ne a cikin wani barnamiji da yayi na Nurun Aladdar, Nurun Aladdar kan sharita wannan kaset na 14, za a samu wannan bayani da Ibn Baz ya yi yayin da aka mai wannan tambaya. Da aka muka dubi khulasa na wannan tambaya shine wanda ya bar sallah, baya yin sallah, kahuri ne, babu wani abin da ya saura da shi a cikin musulunci bisa ga zance wanda yake mafi rinjaye. In mun gano wannan, abin da yake gaba muke son mu gane har wa yau cikin wannan shimfiɗa da muke gabatarwa shine falala na sallah. Domin abu in mutum bai san kimansa ba, bai cika ɗaukan wannan abin da muhimmanci ba, bai cika kula ya ba abin hakkinsa kamar yadda ya fi cancanta ba. To sallah tana tare da falala wanda yake mai girman gaske, wanda in mun dubi lamari tun ma a wurin alwala za mu ga ainihin alwala yana da falala wanda yake mai girman gaske, kamar da ya tabbata a cikin hadisi na Muslim kan hadisi na lamba 635, hadisi na Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda a gare shi ne ya ce Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya? Yace ko ba za ku so in nuna muku abin da Allah subhanahu wata'ala ke sa yake share kurakurai na mutane ba? Shin ba za ku zo nuna muku ba abu wanda Allah subhanahu wata'ala yana share kurakurai na bayinsa da wannan abin? Shin za ku so nuna muku ko ba za ku so ba? Wa yarfa'u biha darajat, kuma da wannan abin Allah na ɗaukaka matsayi na bayinsa, ya bari wani ya tserewa wani a wurin daraja, a wurin matsayi. Ko ba za ku so nuna muku ba? Mun san sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi mutane ne masu son alkhairi fiye ga yadda kuke zato. Duk yadda zaka zaci son alkhairi da ƙaunar alkhairi, wallahi kai baran sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahabban nan gaba ɗaya da suke tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi, yayin da ya wannan tambayan, qalu bala ya Rasulullah, so ce ƙwarai kuwa muna son mu san ko meye abin da Allah subhanahu wataala ke kankare kurakurai na bayinsa da shi kuma ya ɗaukaka darajansu, muna son mu sani ko menene. Qala, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce isbagul wudu'i alal makarih, ya ce cika alwala bisa ga kyama. Isbagul wudu'i alal makarih, mutum ya zamo yayi alwallansa ya cika alal makarih. Abin da ake nufi da alal makarih shine misali ana sanyi, bala'in sanyi, mutum na jin sanyi kuma gashi zai alwala kuma da ruwan sanyi. Kaga ba abu ne wanda yake za a samu zuciyar mutum na so ba, da ya samu da bai yi ba, amma saboda ibada ne sai aka samu wannan mutumin ya yi haƙuri ya cika alwallansa. Yana daga cikin abin da Allah ke kankare kurakurai na bayinsa da shi kuma ya ɗaukaka darajar wasu bayi da shi a cikin rayuwa, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake bayani a ne cewa kasratul khuta ila masjid wa kasratul huta ila masajid, sanan da yawa yawan taki zuwa masallaci, waɗanda gidajensu ke nisa sai sun tako tafiya mai nisa su kai masallaci. To abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yana kankare kurakuran bayinsa da wannan aiki. Akwai wasu bayin Allah daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake ce musu Banu Salima, sun kasance gidansu na kusa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. Yayin da suka ji bayani na wannan hadisin cewa in mutum na taki mai yawa ana rubuta mai lada da yawa zuwa ga sallah, shi suka tashi kawai suka ainihin sa ainihin gidansu kasuwa, suna sai da gidan su koma su gina gida bayan gari don su rinka takowa taki mai nisa su zo masallaci. Wasu daga cikin sahabbai sun yi mamakin wa'annan mutane, har wasu ga su cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaji kuma abin da wa'ancan mutanen suke faɗa, Banu Salima suna cewa za su sai da gidan su koma bayan gari, alhalin kowa kuma son yana kusa da kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa na son ya kusa da masallaci, wasu na son su koma nisa saboda wataki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, abin da suka faɗi ƙwarai haka ne, diyarukum tuktaba atharukum, gidajenku ke ainihin rubuta muku ainihin gurabu na lada da kuke samu. Da haka wanda gidan shi ke nisa zai samu lada da yawa ya fi wanda ke kusa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kathratul khuta ila al masajid, da yawa yawan taki zuwa ga masallatayya, wa intizarus salati ba'da sala, wa intizarus sala ba'da sala, sanan da jiran sallah bayan sallah. An yi sallah, mutum na zaune hankalinsa bai fita, bai rafkana, bai shagala daga barin sallah da ke baya ba, yana sauraro kaɗan nuka ga ya duba agogo, yana son ya ga inda lokaci ya kai ne don kada sallah ta kuce mai. Intizarus sala ba da sala, da jiran sallah bayan wata sallan. Fadhalikum ribat. Annabi sallallahu alaihi to wannan ai shine ar-ribat. Fadhalikum ar-ribat, ya ce wannan shine ribat. An ce ribat, abin da ke nufi da ribat shine mutum ya je ya zauna a wani sansani daga cikin sansanoni na musulunci inda ake jin tsoron cewa makiyan addini za su iya farwa al'umma na musulmi da hari, sai mutum ya je ya zauna wannan wurin yana gadi don kula in za a kawo ma musulunci har ya zamo ya tare wannan abin. Shi ake ce ma riba sani ba. Kaga wannan abin sai nuna muna falala na sallah tun kan lamarin alwala da taki zuwa ga masallaci da jiran sallah bayan sallah. To wa'annan ababa ne wanda ke suna da muhimmancin gaske da duk wani musulmi ya kamata ya sani, don ka san muhimmanci ko falala da matsayi na abu ka kula da shi. Kan sallan kanta, Muna son mu san falala na sallah, mu shiga Alkur'ani mai girma mana. A cikin Suratul Ankabut kan aya na 45, Allah subhanahu wa ta'ala cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lalle ne ita sallah tana hani daga barin alfahsha da duk wani mummuna aiki, duk wani aikin asha da aiki wanda yake mai muni, aikin da bai da kyau. In mutum na kula da sallah, yana yin sallah da kyau, to sallan na hana shi daga barin wannan. Kuma alfasha da mummuna aiki shine abin da ke kai mutum ga fadawa ga hallaka ranar kiyama. Kenan mutum na kula da sallah, sallah za ta zama mai garkuwa da kariya daga barin aikata wa'annan laifuffuka wa'anda suke kai mutum ga fadawa ga hallaka. In mun koma cikin hadisi, akwai hadisi na Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda a gare shi, wanda Imam Bukhari ya fitar a cikin sahihinsa kan hadisi na 514, Imam Muslim a cikin sahihinsa hadisi na 118 daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi Abu Hurairah ce ya ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa ara'aytum law anna naharan bi babi ahadikum, ya ce ku bani labari ko me kuke gani da a ce akwai gulbi a bakin kofan ɗaya daga cikinku, akwai gulbi a bakin gidan ɗaya daga cikinku, yaktasilu minhu kulla yawmin khamsu marrat, wannan mutumin yana shiga cikin wannan gulbin kowane rana yana wanka su biyar, kowane yini yana wanka su biyar. Mata kulun, me za ku ce? Hal yubqa min darnihi shay'a, shin wani abu ya saura na Dauda a jikin wannan mutumin kuwa? Tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, wanda ke da gulbi a bakin kofan ɗakin sa, in ya fito kowane ne sai zo ya wanka sai ya koma ɗaki so biyar. Shin za a samu wannan mutumin da Dauda har a tuhume shi da rashin wanka ko da rashin tsafta, a ce wani ga mai Dauda ne? Shin za a samu wani Dauda a jikinsa kuwa? Qalu la yabqa min darnihi shay'un. Sahabbai suka ce a'a, wani abu na Dauda ba zai saura a jikin wannan mutumin ba gaba ɗaya. Qala, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce zalika mislu salawatil khams, wannan misalin salloli guda biyar nan da kuke kenan, yamhullahu bihi al-khataya, da wannan yamhullahu biha al-khataya, Allah na sa wa'annan sallolin yana kankare kurakurai. In mutum yi sallah, bayan sallah sai ya kankare kurakuransa, in yi sallah bayan sallah sai ya kankare kurakuransa. Yana daga cikin falala, domin babu abin da muke so mai girma ya kai mu samu abin da zama muna dalili na kankaran kurakurai da yafewan zunubai, domin dukkanmu masu kurakurai ne, dukkanmu masu laifi ne. To mun samu abin da zai zamo dalili da zai sa Allah subhanahu wata'ala ya kankare mana kurakuranmu, ba za mu yi wasa da wannan abin ba, domin abu ne wanda yake mai kima mai girma, wanda zai sa mu samu tsira da dacewa a ranar kiyama. Da aka rayo mu koma cikin Sahihu Muslim kan hadisi na 233. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda Abu Huraira ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce as-salawatul khams, ya ce salloli guda biyar da kuke ganin nan, wal jum'atu ila al jum'a, sanan da juma'a zuwa juma'a, wa ramadanun ila Ramadan, sanan da wani Ramadan zuwa Ramadan wanda ke biye da shi. Salloli guda biyar: sallan asuba zuwa azafar, azafar zuwa la'asar, la'asar zuwa magrib, magrib zuwa lisha, lisha zuwa sallan asuba. Salloli guda biyar na farko kenan. Sanan juma'a zuwa juma'a da ke biye da shi, sanan wa ramadanun ila Ramadan, sanan da Ramadan zuwa ga wani Ramadan wanda ke biye da shi. Menene wayannan za su yi? Mukaffiratun ma bainahun, wasu na kankare abin da ke tsakaninsu na laifuffuka, idza tunibatil kaba'ir, idan an nisanci kaba'irai. Idan mutum ya nisanci kaba'irai, laifuka da Allah ya tabbatar da irin kaulasa da azaba a kai, in mutum ya kama kansa kaman zina, kaman sata, kaman kisan kai, kaman yi da mutane, in mutum ya guji wa'annan da sauransu, to ƙananan kurakurai da mutum ke yi da ya yi sallan asuba, kurakurai da zai yi har zuwa azafar za a kankare duka in yi azafar. Haka ne azafar zuwa la'asar, haka la'asar zuwa magrib har ƙarshe, haka juma'a zuwa juma'a ke wannan matsayin, haka Ramadan zuwa Ramadan ke wannan matsayin. Amma idza tunibatil kaba'ir, Annabi Muhammad sallallahu alaihi idan an guji Kaba'irai na laifi, in an guji manya-manyan zunubai. A cikin wata ruwaya cewa ya yi, ma min muslimin tahduruhu salatun maktuba, babu wani musulmi da sallah na farilla za ta riske shi, fayuhsinu wudu'aha, sai ya kyautata alwallansa na sallan, wa khushu'aha, in ya shigo cikin masallacin kuma sai ya kyautata natsuwa, ba irin masu sallah suna waiwaye waiwaye ba, masu sallah suna suse suse, masu sallah suna wasanni da waya. Mutum na riƙe da mobile phone, ya cire ya duba number, ya cire ya duba time a callin shi, wani ma na iya fita ya receive call ya kuma komo cikin sau. To ire-iren wayannan ba da su ake ba. Mutum da ke sallah yana cika ruku'i, ya ce yana cika khushu'i, natsuwa, wa ruku'aha, in yayi ruku'i kuma yana cikawa, ba irin sallah na barayin sallah ba. Mutum yayi ruku'i kafin ya miƙe tsaye kaga yana kasa yayi sujada, ba irin wayannan ba. Mutumi da ke kula da ruku'i yanda ya kamata, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa idan mutum yayi alwala ya kyautata alwallansa, kuma ya kyautata natsuwa a cikin sallah, ya kyautata ruku'insa, illa kanat kaffaratun lima qablaha, washe wannan aikin ya kasance kaffara na laifin da ya wuce kafin wannan sallan. Illa kanat kaffaratan lima qablaha min adh-dhunub, shi dai wannan sallan ta kasance kaffara na abin da ya gabace ta na zunubi, ma lam tu'ta kabira, matuƙar mutum bai aikata kabira ba. Domin kaba'irai, bayan Allah, Allah bai yafewa sai da tuba. Su wannan sharaɗi ne Allah ya ajiye kansa. Mutum na kaba'irai ana yafe mai ne in ya tuba. Da haka mutum bai tuba daga barin kaba'irai ba, zai tafi da shi ranar kiyama. Wannan a can ne cikin ganin daman Allah sai Allah ya yafe mai ko ya mai azaba. Amma a duniyan nan ƙananan laifuffuka, in mutum na sallah zuwa sallah, sallah na goge su, ya kankare su, ya share su, ya wanke wannan mutum ya fito fas fas ba da wani dauɗa ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce wa zalika dahru kullah, kuma wannan shekara ne fa gaba ɗaya, gaba ɗayan shekara, kowane rana in ka zo kai sallah ka koma, wani abin da kai na ka kalli wani abin da bai kamata ka kalli ba, ka taɓa wani abin da bai kamata ka taɓa ba, ka faɗi wani zance wanda bai dace ba, to da sallah mai bi ya kai, in ka zo kai sallan da jama'a, sai a share ma, sai a kankare ma wa'annan laifuffukan da kai wa'anda ba su kai girman kaba'irai ba. Haka wannan falala ne mai girma. Bawan Allah musulmi, kana raye, me zai sa a ce ka rayu kai musulmi baka sallah? Me yasa ce ka rayu kai musulmi baka sallah? In dai sallah ka tabbatar yana da wannan matsayi, kinan sallah abu ce wanda akwai bukatan mutum ya kula da ita, ya yi ta akan lokaci, ko da kula da lamarin sallah. A ga za mu aje wannan ainihin darasi a wannan wuri har zuwa sati mai zuwa, in Allah ya kai mu lafiya kuma ya sa mu cikin masu lafiya kuma ya ba mu dama, za mu ci gaba da ainihin karatu har yau kan mukaddima na abin da ya shafi ainihin sallah gaba ɗaya. Abin da muka faɗi wanda ke ya dace, Allah ya ba mu ladan shi. Kuskure ko tuntuɓe harshe, muna roƙon Allah muna afuwa ya gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.